To idan muka sake komawa Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ta buƙaci hukumar da ke kula da kamfanonin sadarwa ta ƙasar NCC ta janye ƙarin kuɗin kira da na data da kamfanonin sadarwa suka yi. Ƙarin kuɗin kiran na kashi 50 cikin 100 da kamfanonin sadarwa suka yi ya soma aiki. Sai dai Majalisar Wakilan ta ce irin wannan lokaci babu adalci saboda 'yan ƙasar na cikin matsin rayuwa. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin 'yan majalisar wakilan daga jihar Kaduna, Umar Ajilo, ya yi wa Awal Ahmad Janyau.
Al'umma dai su ko da yaushe sukan so su samu sauƙin rayuwa kuma su samu yadda za su rinka ɗan shaƙatawa suna jin daɗi. Hanyoyin kiran waya hanyoyi ne yanzu wanda shine mafi sauƙi na inda talaka na Najeriya zai iya mika sako wanda ba sai ya tashi takarda ko wasiƙa ya kai ta birnin Lagos ba daga ɗan Damusa da ke ƙaramar hukumar Makarfi. So amma halin da ake ciki yanzu abu ya citira, su kamfanonuka na waya na wanda suke na sadarwa suna ta ƙoƙarin takura ma mutanen Najeriya na ƙara kuɗaɗe na kira da kuma ƙara kuɗaɗe na irin data, wanda a tunaninmu ba lokacin da ya kamata a wannan abu bane, duba da yanayin da 'yan ƙasa ke ciki na kunci da rashin aikin yi da rashin abubuwan more rayuwa. Kuma ba zai yiwu ba a ce ba a samun biyan buƙata wajen samun abin da ya kamata na sadarwa mai kyau, kuma a zo a ce za a ƙara mutane kuɗi. Wannan ba abin da ya kamata ba ne gaskiya.
Kana maganar kamar ba lokaci ba ne da ya kamata, kamar su ma ai wannan lokacin su ma ya shafe su.
To ai babu lokacin da ɗan Najeriya yake samun sauƙi idan an ce abu ya hau ko kuma abu ya sauka. Abin da ya sa muka ce ba lokaci ba ne, na farko ba hujjar da zai sa a kodin lokaci a tashi a rinka ƙara ma mutanen Najeriya abubuwa dan an ga suna biya kuma ba sa iya tada hankali akan shi. Su da haka shine.
Amma kana ganin ba da yawun gwamnati aka suka yanke wannan shawarar ba ta ƙarin kashi 50?
To ai ko da yawun gwamnati ne, gwamnati nan dai ta jama'a ne, jama'a ce ta kawo ta. To ya kamata ita kuma gwamnati ta koma ta duba idan suna da matsala tsakaninsu da kamfanonukan sadarwa, su samun ma jama'a Najeriya sauƙi a yi abin da ya kamata saboda jama'a Najeriya su samu sauƙi na rayuwa. Wannan shine magana na gaskiya.
To wace matsaya kuka cimma a majalisa?
Matsayin da aka cimma a majalisa shine ƙarƙashin jagorancin shi Mr. Speaker Abbas Tajuddin, an yanke hukuncin da ita hukumar sadarwa ta ƙasa su duba wani abu su dakatar da shi saboda a yi binciken da ya kamata a samun mutanen Najeriya sauƙi, ba kawai kara zube a rinka ƙara ma mutane abin da bai kamata ba. Wannan hanya ita ce kaɗai ɗan Najeriya musamman wanda yake ƙananan masana'antu wanda yake zai aika a aiko mai da saƙo, ya kira waya, ya ɗan buga waya shi, ya ɗan shiga duniya, ya ɗan ga me ke faruwa a social media da sauransu, amma kuma a ce za a rinka ƙara mutane irin wannan har kashi 50 cikin 100, wannan abun bai kamata ba.
To baya ga wannan, akwai wani mataki da za ku ɗauka idan har buƙatar ku bata samu ba?
A to ai majalisa kowa ya san me aikinta. Aikinta mu aikin mu gashi mun faɗa ma su su dakatar. In ya kai ga dole za a gayyace su su zo gaban majalisa su ma majalisa bayani, wannan majalisa shirye take ta wannan aiki kuma a yi shi don jama'a Najeriya samu sauƙi.
Umar Ajilo, ɗan majalisar wakilai a Najeriya kenan. To har
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.